Har yanzu dai batun limamin nan da ya jagoranci sallar Idi a babban birnin Yamai ce ke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta, bayan da aka jiyo limamin ya jawo waɗansu ayoyi a cikin kuskure, lamarin da ya jefa ayar tambaya a zukatan al'umma ƙasashen Afirka baki ɗaya. Ƙasar Nijar dai an san ta da yawan mahaddata Alƙur'ani, domin ko a wannan shekarar ma an ga irin matasan da suka ciyo gasar Alƙur'ani ta duniya, kuma waɗannan matasa sun fito ne daga jamhuriyar Nijar. To amma dai waɗansu na ganin cewa wannan kuskure da aka samu daga wannan limamin kuskure ne da za a iya samun shi a kowane ɗan adam, domin a cewar su Ƙur'ani ba shi da gwani. To sai dai a nasa ɓangaren wani malami daga Nijar ɗin ya fito ya ce wannan fa ba kuskure ba ne, kawai zallar rashin iyawa ne da kuma rashin ƙwarewa, kamar yadda za ku ji.
Akwai bambanci tsakanin kuskure da rashin iyawa. Shi wanga bai iya na ba, kat'an. Saboda haka muna kira zuwa ga majalisar mu ta ceton ƙasa, mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, a shiga a cikin wannan lamari. Wannan bawa Allah dai bai iya karatu na ba. Bai iya ba, ba kuskure na ba. Ai saboda haka a shiga cikin ƙungiya ta ainihin wato malamai ta Niger, Association Islamic, a shiga a ɗibo wanda ya iya a sanya shi limanci. Wannan shine zaman lahiya kawai.
Wannan kenan. Bayan bayyana ra'ayinsa ga wannan limami da ya jawo waɗansu ayoyi cikin kuskure, ya kuma miƙa ƙoƙon barar cewa mai girma shugaban ƙasar Nijar Abdulrahman Tchiani da ya gaggauta tsige wannan limamin, domin ya jefa ƙasar Nijar a cikin kunya, kasancewar yadda yake limamin ƙasa guda ya jawo ayoyi cikin kuskure, inda ya kalli abin a matsayin ba kuskure ba. To dai har yanzu al'umma daga sassa daban-daban na jamhuriyar Nijar ɗin na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu dangane da wannan limami, inda waɗansu ke ganin cewar Ƙur'ani ai ba shi da gwani, kuma hakan takan faruwa akan manyan malamai da ma manyan limamai na duniya baki ɗaya. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan batu. Shin kuna ganin wannan batu kuskure ne ko kuma rashin iyawa ce, kamar yadda wannan malami ya bayyana ra'ayin shi akan wannan batu da ya faru?